بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai, wanda bisa amincewarsa da yardansa ya sake jaddada haɗuwarmu a yau a wannan masallaci na mai albarka insha Allah, a wannan rana ta Laraba, 9 ga watan Rabi'u Thani, wata na huɗu a lissafin kalandar Musulunci, hijira shekara 1447, daidai da ranar 1 ga watan Oktoba, ranar samun 'yancin Najeriya, ko? 2020 da nawa? Da 25 a kalandar Bature. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Muna cikin littafinmu na Islahul Bilad fi Tarbiyatil Aulad. Satin da ya wuce mun tike akan matsalar at-tashabbuh al-mazmum. Za mu tashi wani matashiya ko wata matashiya mai muhimmanci da malam ya kira la takhaf fillahi lawmata la'im. Kada ka ji tsoron mai zargi akan hanyar Allah. In dai za ka yi aikin Allah da aikin addinin Allah, to kar ka ji tsoron duk wanda zai zarge ka, kar ka ji tsoron duk wanda zai zage ka ko ya musguna ma, ka yi abin da kawai yake gabanka. Wannan matashiyar da malam ya kawo, matashiya ce mai muhimmanci. Da farko, alƙawari ne tsakanin dukkan musulmi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zai faɗi gaskiya, ba zai ji tsoron kowa ba. Ina fatar mun fahimta. Ba zai ji tsoron zargin mai zargi ko aibatawar mai aibatawa ba. In dai wannan ne, to ko mai za ka faɗa ka je ka faɗa, in dai akan Allah ne shi ba abin da ya shafe shi. Bayan cewa alƙawari ne tsakaninmu da manzon Allah, kuma wannan matashiyar wasiya ce ta manzon Allah, wasiya ce babba. Da farko, saboda tunatarwa, a lokacin da mutanen Madina suka zo albai'atul aqabati thaniya, wanda yake karanta tarihi ya san wannan bai'a, mubaya'a da suka zo suka yi wa manzon Allah, wacce ita ta yi sanadin hijiran da annabi ya zuwa Madina. A wannan zuwa karo na biyu da manyan shugabannin Madina suka yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a hadithin Imamu Ahmad wanda ya inganta cikin silsilatu sahiha. Annabi ya ce ga abubuwa guda biyar dole ku yi min alkawari, in kuka yarda da su shikenan. Kuma wannan alkawari ne tsakanin ni da ku da dukkan wanda ya yarda da ni a matsayin manzon Allah. Manzon Allah ce na farko, tubayi'uni ala sam'i wa ta'ati fi nishati wal kasl. Alkawari tsakanina da ku al'ummata shine za ku yi mun biyayya a duk abin da na ce, a kowane hali kuka sami kanku, a halin jin daɗi, a halin kasala, a halin damuwa da halin farin ciki, za ku bi manzon Allah. Ya ce wannan shine alkawari na farko. Alkawari na biyu, wa ala nafaqati fil usri wal yusr. Za ku ciyar, za ku taimaka da dukiyarku wajen aikin addini da taimakawa bayin Allah A lokacin da kuke da shi, a lokacin yalwa da lokacin ƙunci, a lokacin da kuke da wadata da lokacin da ma ake cikin matsala, kamar yadda ake ciki a Najeriya yanzu a ƙarƙashin mulkin waɗannan 'yan gurguzun. Annabi ya ce lallai gwargwadon abin da Allah ya baka kai ma za ka taimaka. Ya ce wannan shine alƙawari na biyu tsakanin ni da ku. To alƙawari na uku ya ce wa ala al'amri bil ma'arufi wa nahyi anil munkar. Lallai za ku yi umarni da alkhairi ko hana sharri. Duk yadda aka yi duk rintsi ba za a bar wa'azi ba. Saboda in dai al'umma tana son nasara da kuma ci gaba, to kuma dole sai ta riƙe al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Da zarar al'umma ta daina wa'azi, abin da zai faru shine Allah zai la'ance ta baki ɗaya. Yace to wannan shine alƙawari na uku. Alƙawari na huɗu wanda shi yake da alaƙa da wannan karatu namu, sai annabi ya ce wa ala an taqulul haqqa wa la takhafu fillahi lawmata la'im. Kuma dole ku yi min alƙawari cewa za ka faɗi gaskiya, ba za ku ji tsoron kowa ba, zargin mai zargi, kushen mai kushe, aibatawar mai aibatawa, zagin mai zagi, kar ya hana ku ku faɗi gaskiya. To kaga wannan alƙawari ne tsakaninmu da wa da manzon Allah. Sannan sai ya ce na ƙarshe wa ala an tansuruni fatamna'uni mimma tamna'una minhu anfusakum wa azwajukum wa abna'akum. Sannan dole ku ban kariya fiye da yadda kuke ba da iyalanku da 'ya'yanku da ku kanku kariya, ku kare mutunci na haka fiye da yadda kuke kare mutuncin kanku, fiye da yadda kuke kare mutuncin 'ya'yanku da matanku da duk wanda kuke so a duniya. Annabi ya ce in kuka yi min alƙawarin abu biyar ɗin nan, walakumul janna, ni kuma na yi muku alƙawarin aljanna. To kaga waɗannan abubuwa in ka kalla alƙawari ne, kuma Allah zai tambaye mu akai, domin alƙawari ne tsakanin mu da manzon Allah, kuma yana kan dukkan musulmi na farko har na ƙarshe. To kaga in ka kalli waɗannan abubuwa kaga mun cika alƙawarin nan da yawa ba mu cika ba. To muhalli shayi na karatunmu shine wa ala an taqulu al-haqqa wa la takhafu fillahi lawmata la'im. Za ku faɗi gaskiya, ba za ku ji tsoron komai ba. Ina fatar mun fahimta. To kaga wannan shine alƙawari. Sannan in ka ji hadisin Imamu Ahmad da Imamu Tabarani, shi ma hadisi ne ingantacce. Abu Dharr al-Ghifari, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ausani khalili bi sab'in. Masoyina annabi sallallahu alaihi wasallam ya min wasiya da abu bakwai. Cikin wasiyar manzon Allah ga Abu Dharr, wacce wasiya ce ga dukkan musulmi, akwai wannan matashiyar zancen. Yace na farko annabi ya min wasiya bi hubbil masakin wa an adnuwa ilai, na so talakawa kuma na kasance kusa da su. Shi yasa cikin addu'o'in da annabi da kansa Allah ya koya masa ya rinƙa yi bayan kowace sallah shine Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat, sai me wa hubbal masakin. Annabi ya ce dole ka so talakawa kuma ka je kusa da su. Wasiyarwa da haka duk wanda yake gudun talakawa ba mabiyin manzon Allah ba ne. Annabi ya ce na biyu wa an anzura ila man huwa asfala minni wala anzura ila man huwa fawqi. Wasiya ta biyu shine a al'amari na duniya kullum na kalli wanda yake ƙasa da ni, kana kalli na sama da ni. Domin wannan shi zai sa ka gode wa Allah. A al'amarin lahira nan ne kake kallon na sama da kai sai ka ƙara himma. Amma al'amarin duniya ƙasa kake kallo, saboda wannan zai sa ka gane cewa a duk halin da kake ciki kafi wani. Da haka sai ka gode wa Allah. Amma duk yadda aka yi kana kallon na sama ba za ka gode wa Allah ba. Abu Dharr ya ce na uku manzo Allah ya ce wa an asila rahimi wa in jafauni. Annabi ya yi min wasiya cewa na sadar da zumunci da ke tsakanina da ‘yan uwana ko da su sun ƙyale ni sun fita harka na.
Sun yi watsi da ni, to ni na sadar da zumuncin da yake tsakanina da su. Fahimna? Sai manzo Allah ya ce wa an ukthira min qawli la hawla wala quwwata illa billah. Abu Dharr ya ce wasiya ta biyar da annabi ya mun shine in yawaita cewa la haula wala quwwata illa billah. Wannan kalmar babba ce, shi yasa Sheikh Abdulrazzaq Al-Badr ya rubuta risala musamman akan wannan. Manzo Allah ya faɗa mana cewa duk lokacin da ka faɗe ta, saboda abin da ta kunsa na tauhidi da imani da ƙaddara da tawakkali da mayar da al'amari ga Allah, matuƙar ka faɗe ta da gaske har zuciyarka kuma ka santa, ka fahimce ta, abinda kullum in ka faɗi Allah zai faɗa ma shine aslama abdi wastaslam. Lallai bawa na ya miƙa wuya, yayi saranda, ya yarda ni ne komai. Idan kuwa ka sallama wa Allah, shi kuma ya alkawari me zai faru, shi kuma zai shiga al'amarinka. Haka annabi ya umarci mu da mu yawaita cewa la haula wala quwwata illa billah, especially idan muna cikin matsala. To sannan wasiya ta bakwai, ta shida, wacce take da alaka da matashiyarmu shine wa an atakallama bi murril haqq wa la ta'khudhuni fillahi lawmata la'im. In faɗi gaskiya komai ɗacinta, kuma kada na ji tsoron zargin wani mai zargi akan faɗin gaskiya. Sai ce wasiya ta bakwai, wa Allah as'alan nasa shay'a, kuma ya tambaye ni yawun wasiya kan na roƙi kowa komai, kan na zama mai roƙo. Ina fatar mun fahimta. To waɗannan wasiyoyi guda bakwai, to kaga wannan matashiyar kazancen mu babba ce. Na farko, alƙawari ne tsakaninmu da annabi cewa za mu faɗi gaskiya komai ɗacinta, kuma ba za mu ji tsoro da shakkar kowa ba a wajen faɗin gaskiya. Ba za mu ji tsoron me za a faɗa ba, sharrin da za a yi duk ba za mu ji tsoro ba. Yasa kaga malamanmu a Kano suke ta fama da 'yan bid'a saboda faɗin gaskiya, su kuma abin da ba su so. Saboda me? Su abin da suka ginu a kai kawai shine tatsuniya da faɗin karamomi na waliyai na banza na ƙarya wadda ba su tabbata ba. Kawai addini ne ko abu ne da aka gina akan mafarki da shirme kawai da abubuwa. Ba za ka ga an sa littafi ana karantar da mutane ba. Sannan wasiya ce ta annabi cewa lallai ka faɗi gaskiya komai ɗacinta, ba tare da tunanin cewa wani zai zarge ka ko ya zage ka ko ya aibata ka ba, ka ƙyale shi. In dai dan Allah kake, ka fita harkarsa. Shi wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai baka kariya, ka fita harkarsu. Dan haka la takhaf fillahi lawmata la'im. Malam yace yanbaghi lil muslim, ya dace ga musulmi an yakuna qawiyal qalb, ya zama mai ƙarfin zuciya, wala ya khafu ahadan, kada ya ji tsoron kowa, kada ya ji tsoron kowa, fi dhabbi anil haqqi, wajen ba da kariya ga gaskiya, waddini da kuma addini. In dai akan kare gaskiya ne da addini, to karka ji shakkan kowa, karka ji tsoron kowa. Azzabu shine addifa. In dai dan ka tsare gaskiya ne, yadda Allah faɗi wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, to karka ji tsoron kowa. Mala yace li anna faqadana dhalik, saboda rasa wannan, ina fatar mun fahimta, li anna fuqdana hadha ne ko, saboda rasa wannan ka'idar, rashin ƙarfin hali da ƙarfin zuciya na faɗin gaskiya, to yusabbibu dhulla 'anid dini wa ahlihi, yana haifar da ƙasƙanci da wulaƙanci ga addini da masu addini. Haka ne ko ba haka ba? Idan aka rasa wanda za su tsaya su faɗi gaskiya, al'umma za su shiga ƙasƙanci, addini zai samu wulaƙanci, za a wulaƙanta addini, za a wulaƙanta masu addini. Yasa yau kaga malamanmu na ahlus sunna da suka haɗa kai a Kano suka tsaya akan wannan sharri da ƙarya da waɗannan miyagun 'yan bid'a suke nema su yi wa Sheikh Triumph, kaga abubuwan sai fa buhita alladhi kafar.
Saboda haka gaskiya gaskiya ce. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil. Wallahi lokacin tatsuniya da gina mutane akan tatsuniya da ƙarya ya wuce wallahi. Ba wata karama ta ƙarya da walittaka da za su ana gaya mana, ba zai yiwu ba. In dai ka ga mutum yana bin irin waɗannan abubuwa, to ɗamsul basirati ya shafe shi. Wallahi al'azim. Ba yadda za a yi mutum da iliminka da wayewanka da karatunka ka zo ana gaya maka karamar wani haka kawai ka zauna kuma a ce baka isa ka yi tambaya ba, baka isa ka yi komai ba. A karamar kalla, wani addini ne ba tambaya? Wani addini ne ba za a yi challenging mutum ba? Annabi da kansa an yi challenging ɗinsa, an tambaye shi. Sai kai kawai sai ka ce ba za ka faɗi magana ba, za a tambaye ka don me ba, a ina ka gani, ba zai yiwu ba. Haka kawai sai ka zo ka zauna kai ta faɗa wa mutane ƙarya kawai su saurare ka. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, man yartadda minkum an dini, duk wanda ya bar addini daga cikinku. Ridda shine arruju' an din, ko dai ka kafirta ka bar musulunci, ko kuma a'a dama kana wani aiki na addini yanzu ka ce saboda ai an ɓata maka rai, ko kuma a'a saboda kaza kaza kai ka fasa ba za ka yi ba. Ana yin haka ko ba a yi? Da kai wani shugaba ne, a da kai wani memba ne a kwamitin masallaci, a kwamitin kaza, a ƙungiya ko a wani abu, ana wa addini aiki, in dai tafiya ce ta gaskiya, ka zo ka ce kai ka fasa ba za ka yi ba haka kawai, ko saboda kila an ɓata ma rai. In ji Allah, in dai za ka fasa aikin addini ka je, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumi, tabbas sai Allah ya zo da wasu mutane. Taswif as-sawf na Allah tabbas ne, lalle Allah zai kawo wasu, zai kawo wasu madadinka. Ina fatar mun fahimta. Yuhibbuhum, yana son su, shi Allah yana son su, wa yuhibbunahu, su ma suna son Allah. Allah zai kawo su, yana son su, su ma suna son sa. Allah ya ce waɗannan Allah da zai kawo su suna da manyan siffofi guda huɗu. Na farko, bayan Allah yana ƙaunar su, to siffarsu ta farko a zillatin alal muminin, masu tausayi ne, ai ruhama, masu tausayi ne, daidai da wancan aya Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u. Wannan ayata take wancan tana fassara wannan ashiddatin abin nan azillatin alal mu'minin shine ruhama, a'izzatin alal kafirin shine ashiddatin a can, ashidda alal kuffar. Ba su da sauƙi, ba sa saurara wa kafiri in dai akan addini. Ba a hana mu'amala ba, ba a hana a zauna lafiya ba, ba a hana a kyautata ma kowaye ba, amma in dai akan addini ne to ba sa compromising addini, ba sa ɗaga ƙafa in dai akan addini. Ashidda alal kuffar, Allah ya ce a'izzatin alal kafirin. Wannan ita ce siffar su ta biyu, suna tausaya wa muminan ƴan uwansu, ba sa da sauƙi akan kafirai. Allah ya ce yujahiduna fi sabilillah, za su zo su yi jihadi, su yi ƙoƙari wajen yaɗa addini da dukiyarsu da rayuwarsu, su tsaya tsayin daka su ga cewa addinin Allah ta yi sama. To a wajen wannan aikin na jihadi da dukiyarsu da kansu don su ga kalimatullahi al'ulya, to wala yakhafuna fillahi lawmata la'im, wala yakhafuna lawmata la'im, ba za su ji tsoron kowa ba, ba za su yi shakkar kowa ba, ba za su ɗaga wa kowa ƙafa ba in dai akan addini. Duk abin da za ka je faɗa, ka je ka faɗi, ka zarge su ko ka zage su ko ka aibata su ko kai masu ma menene, wannan bai shafe su ba. Duk abin da ka ga dama ka kira su na aibatawa ko na zagi ko na zargi, kai ka jiyo. In ji Allah, irin wannan qualities ɗin, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Falala ce, kyauta ce ta Allah, karramawa ce ta Allah wanda yake bayarwa ga wanda ya ga dama. Ba kowa yake samu ba, zaɓin Allah ne. Ka shiga cikin waɗanda Allah yake ƙaunar su, wallahi sai in ka dace. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwan falala ce, falalarsa tana da yawa, ba ta ƙarewa. Kai ne kake jin tsoron talauci.
Alim kuma masani ne, ya san kowa, ya san aikin kowa, ya san abin da kowa yake da mai don Allah da wanda bai don Allah, Allah ya sani. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cikin siffofin bayinsa na ƙwarai da yake so, suna faɗin gaskiya, ba sa jin shakka, ba sa tsoro akan faɗan gaskiya. Ina fatar mun fahimta. To kuma ba yadda za al'umma ta ci gaba, dole sai an samu ire-iren waɗannan. Amma duk ranar da za a samu kullum ba za a faɗi gaskiya wa al'umma ba, ba za a faɗa wa shugabanni gaskiya ba, ba za a yi musu nasiha ba, ba za a yi musu wa'azi ba, duk abin da suka faɗa a ce yes sir, to wallahi ba za a zauna lafiya ba, kuma al'umma ba za ta gyaru ba. Malam ya ce wa rawa Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yahqiranna ahadukum nafsa, kar ɗaya daga cikin ku ya sake ya walakanta kansa. Kar ka yadda ka ƙasƙantar da kanka, ka walakantar da kanka. Ya za a yi ka walakanta kanka? An yara amrallahi, kaga wani al'amari da ya shafi Allah, wani abu da yake da alaƙa da addinin Allah, wani abu na gaskiya wanda ya shafi Allah da manzonsa ko kuma bayin Allah, fihi maqal, wanda a ciki akwai abin magana, akwai ta cewa an keta wata doka, an saba wa wani umarnin Allah, an yi wani abu wanda bai dace ba, wanda ya kamata a yi magana, amma fala ya ƙulu fi, ka ƙi cewa komai. Annabi ya ce wannan walaƙantar da kai ne. Ba za ka fahimci wannan ba sai yaushe? Fa yuqalu lahu yawmal qiyama, annabi ya ce a ƙiyama Allah zai faɗa maka, kai da kake da daman kai magana ka ƙi kai magana, ma mana'aka an takuna qulta fi kaza wa kaza, me ya hana ka abu kaza da ya faru nan, kana da damar ka yi magana, me ya hana baka ci kaza da kaza akan abu kaza kaza da ya faru ba? Me ya hana ka kai magana? Me ya sa? Fa yuqalu lahu fa yaqulu, annabi ya ce bawan Allah wanda aka tambaye shi zai ce makhafatan nas, ina jin tsoron mutane, ina jin tsoron abin da za a faɗa. Fa yaqulu, sai Allah ce iyaya ahaqqu an tukhaf, ni kadai ni na fi cancanta ka ji tsoron. Me yasa zaka fifita tsoron wani akan tsoron Allah? Ai da Allah ya faɗa mana wala yakhafuna fillahi lawmata la'im, ba su jin tsoron a zarge su. Ka karanta mai malamai suka ce saboda sun fi yarda, sun fi son yardan Allah sama da yardan kowa. In dai Allah zai yarda da su, kowa ma ya ƙi su, bai dame su ba. Saboda manzo Allah ya faɗa mana in Allah ya ka zaɓi yardan Allah sama da yardan mutane, shi Allah sai ya tsare ka daga dukkan sharri da makircin mutane. Amma in ka ce za ka fifita son yardan mutane akan na Allah, saboda a yabe ka, saboda mutane su so ka, ba za ka faɗa musu gaskiya ba, saboda kan ransu ya ɓaci, kada su ce kai extremist ne, kai terrorist ne, kai kaza kaza ne, su faɗa ma sunaye na ta'addanci da wulaƙanci. In ji manzo Allah, sai Allah ya barka da mutane. To shi kuma Allah ya ƙyale ka da mutum, in dai mutum ne wannan mutum da ka sani, wallahi ba za ka iya masa ba. Mai iya wa mutum kawai shine Allah. Da haka ka nemi yardan Allah kawai. In ka nemi yardan Allah, shi Allah zai sa mutanen su so ka dole ko ba su so. Haka ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihat sayaj'alu lahum rahmanu wudda. In kai imani kai abin da Allah ke so, aiki na kirki, ji Allah, shi ar-rahmanu zai sa a so ka. Haka ka nemi yardansa, shi yake sa a so mutum ai. Ba wayonka ba ne, ba dabararka bace, zai sa dole su so ka. Haka ka fifita yardan Allah akan na mutum. In Allah ya yarda da kai, wallahi dole su ma su so ka. Wannan ƙa'ida ce ta Allah. Amma in dai mutum ne sai ya kai ka sama, wallahi sai ya jefo ka. Sai ya jefo ka, ba shi kake so ba, ya yarda da kai sai ya walakanta ka. A daidai lokacin da kake neman taimakon, a lokacin zai ƙyale ka. Guda nawa ne muke gani irin wannan suna faruwa? Wanda suka yi wahala da su, suka yi kaza, suka yi kaza, sai lokacin jin daɗi ya zo, me suke yi? Sai su ƙyale su, sai su kama wasu sabbi. Haka ake yi ko ba haka ba ne? Wa qala aidan, Annabi yake cewa ma yanbaghi lil mu'min an yadhulla nafsa, bai dace ba ga mumini ya walakanta kansa. Ka walakantar da kanka, ka cusa kanka abin da bai shafe ka ba, wannan walakanta kai ne. Ka jawo fitina, walakantar da kai ne. Domin annabi ya faɗa wa duk wanda ya tsokano masifa zai ƙare a kansa. Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan yana daga cikin walakantar da kai shine ka ce kai ba za ka yi wa addini aiki ba, saboda in masifa ko walakancin ya zo kanka zai tsaya kuma sai ya shafe ka. Malam ya ce wa fi ba'd al-ahyan, daga a sashin wasu lokuta, anna idlal al-muslimi nafsihi, walakantar da musulmi zai wa kansa, ya kunu idlalu lid-din, yana iya zama walakanci wa addini. Haka ne ko ba haka ba ne? In ka walakanta kanka, ka kaskantar da kanka a gaban maƙiyanka, a gaban kafirai, sai shafi addininka. In ka zama mutumin banza, sai su kalle ka haka, su kalli addininka ma a matsayin me? A matsayin abin banza. Yanzu wani lokaci walakancin da wasu daga cikin maƙiya Allah da kafirai suke mana, su ga almajiri su zage shi, su hantare shi, su yi wannan, me suke cewa? Me dalili? Saboda waye ya walakanta kansa? Mu ne muka walakanta kanmu. Da shi za ku je ku sha giya, ku je ku yi neman mata, ku yi iskanci, sai an jima kuma ka zo ka ce shi arnan banza, kai kuma ɗan iskan banza kenan ko? Ko ba haka kuke yi ba? Haka yake yi. Za ku yi sata tare, ku je ku sha giya tare, ku yi zina tare, ku yi iskanci tare, sai gobe kuma ka zo ka ce wai shi arnan banza ne. Kai kuma waye kai na banza kenan? Da ya zo, in ka zo da abu na tsiya, abin da yake fassarawa shine mai addininka. Shi yasa Allah ya ce kada Allah kar ka sa mu zama fitina wa musulunci. La taj'alna fitnatan lil ladina kafaru. Me fitina wa musulunci shine mu yi aikin banza da zai sa wanda ba musulmi ba ya rinka yi wa musulunci kallon banza. Wannan kuma shine aikin da yawa daga cikin mutanenmu a yau. Da su ake haɗa kai aikin banza a yi, ko ba haka ba ne? Sannan kuma sai ka zo daga baya ka ce wai kai musulmi ne, wannan shi wannan kafirin banza ne, wannan arnan banza, kai kuma tare kuke sata, tare kuke shan giya, tare kuke zina, tare kuke iskanci. Garawagalla. Ko ka ɗauka don ka zama musulmi shikenan an baka license ka je ka yi iskanci shikenan. Wa izazuhu li nafsihi, kuma a wani lokacin mutum ya girmama kansa, ka nuna cewa ba za ka ɗaga ƙafa ba, ka nuna girmanka cewa kai ba za ka ɗaga ƙafa akan wani abu wanda ya shafi addini ba, ya kunu idlalu lil kufri wal kuffar, hakan yana zama ƙasƙanci da walaƙanci ga kafirai da kafirci. Duk abin da na musulunci ne ka nuna cewa babu compromise a kai. Sai gane cewa addininka addini ne mai tsari, kana bin Allah ne. Da haka sai ya ji kunya, ce a haba ba an saba yi ba, ya ce no, ni musulunci na ya hana ni wannan. To amma tare za ku yi, to me za ka nuna masa? Ba abin da za ka nuna masa. Yaushe zai ji shakkar ka? Ba zai ji shakkar ka ba. Shi yasa annabi ya ce a ƙarshen duniya wasu al'umma za su zama kamar me? Kamar tarin shara kawai, yashi ba siminti, shara irin sharan nan da ruwa ke kwashewa ya tafi da shi. Ba ku da ƙarfi, ba ku da sai, ba ku da komai. Me ya jawo maku? Hubbud duniya wa karahiyatul maut. Ko ba haka annabi ya faɗa ba? Son duniya da ƙin mutuwa. Annabi ya ce wannan su ne abin da su zaba ba wa musulmi walaƙanci a duniya. Ka gaya mu wanne ne a ciki yau ba ma yi da son duniya, waye ya kai mu? Ƙin mutuwar. Yanzu wani kana fara wa'azi da ka kira sunan mutuwa, shikenan zai fara jin haushinka, ko ya daina zuwa wa'azin, saboda shi bai son ya ji an kira mutuwa ba. Allah ya kyauta. Istami' ma jara baina Khalid bin Walid radiyallahu an.
Malam ce ka saurari abin da ya faru tsakanin Khalid bin Walid. Khalid bin Walid saifun min suyufillah. Wa Mahan, wannan suna wani kafiri ne, qadatu kuffarir Rum, a lokacin da aka yaƙi tsakanin musulmi da Rum, wanda ƙada shine shugaba, shine kwamandan su, shi wannan Mahan din. Ba'da wusuli Khalid wa ashabihi radiyallahu anhum ilayhi, lokacin da Khalid ya jagoranci wannan tawaga zuwa yaƙin Rum, wa qabla bidayatil qital, kafin a fara yaƙi, qala Mahan, wannan kafiri Mahan sai ya faɗa wa Khalid bin Walid, saboda yana son ya walakanta shi, yace alimtu annakum ja'i'un, na san cewa ku mayunwata ne, kuna cikin yunwa. Wa ma akhrajakum min biladikum illa ta'ab, ba komai ya fito da ku daga garuruwan ku ba kuka zo nan da sunan wai za ku yaƙi sai gajiya, kun gaji da wahala da kuke ciki, wan nasr, da kuma wahala, gajiya ga wahala, laqad laqina min safarina hadha nasaba, wal ju' ga yunwa. Wannan shine abin da ya fito da ku kawai. Fahalummu ilayya, ku taho gare ni, ku zo ku bi ni. U'ti kulla wahidin minkum 10 dananir, zan ba kowa daga cikin ku dinari 10, wa kiswa, zan ba shi tufafi na sawa, wa tarji'u ila biladikum, koma garinku. Wannan magana yake bai kamata ba, tunda yunwa ne kaga an dan baka wani abu, wannan ba walakanci bane. Ba shi yasa ba da irin waɗannan walakantar da kanmu da muke, kafiri sai galle da girman ka ce maka almajiri, haka ne ko ba haka bane? Faɗa in yana son ya walakanta ka wani abu ya ɗauka sai ya ce maka almajiri. Saboda me? Saboda mu ne a cikin mu ne ake samun manyan mu da malaman mu da suke kare wannan harkar cewa wai addini ne almajiranci ne, ko ba haka bane? Kuma abin haushi da takaici shine su da suke kare wannan abun ƴaƴansu ba su yi. In gaske ne su su je su yi mana, ƴaƴansu su yi mana. Me yasa suke kai ƴaƴansu makarantu da a decent, su je su yi karatu cikin tsafta da mutunci da sani ya kamata, sai su zo su ce maka wannan wai wai addini ne? Ina addini a nan? Inda gaske ne su su fara yi mana, su su fara kai 'ya'yansu mana, a ga suna ɗaukan bara suna yawo gidajen mutane suna Allah shi waye ne. Waye ya ce sai ka wulaƙanta kanka ne sannan za ka yi karatu? A ina ne aka faɗi wannan? A ina ne aka ce sai an yi tsaraici ne za a yi karatu? Karatunmu na baya dangane da sutura. Amma saboda ƙin gaskiya da rashin son gaskiya, amma ake samu ake ɗaura ma waɗannan abubuwa gindi, kuma a yi magana a ce kai maƙiyin manzon Allah ne. Mutanen da in suka tashi ba sa raga wa annabi ko kaɗan, cin mutuncin da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi alazim ba dan Allah mai tausayi bane, da bala'in da zamu shiga yafi wannan. Dukkan maƙaryatan banzan nan da suke cewa mutane maƙiya annabi ne, na rantse da Allah waliyansu da shehunansu sun fi masu annabi a wajensu. Sai mutum ya zo ya ce wai kai baka so annabi, zai je ya girmama wani ya nuna ya fi annabi ma a wajen shi, sannan kai ne zai zo ya ce maka wai kai baka so, saboda rainin wayo da rashin mutunci da rashin kunya da rainin hankali. Kuma ka samu wani da ƙiƙi bera hankali wai shi ya yarda da wannan. In ba ɗamsul basirati ba, an ɗora mutane akan waƙe-waƙe kawai da tatsuniya da shirme, kuma an ce wai shine addini. Su sa littattafai a masallatan su karantar da su mana in gaske ne su gani, kuma inda gaske ne littattafan nasu su sa su karantar mana a masallatansu inda gaske ne suke yi. In addinin Allah ne da gaske ne, kar su ɗau littafin kowa, nasun da malamansu suka rubuta na ɗariƙun nasu da shehunan nasu su sa su karantar su gani. Su sa mana su karantar in ba ƙarya ba.
Sai kawai a samu 'yan ƙwaya da masu shaye-shaye a ɗora su a kan shirme, suna nuna musu za su kashe kansu ko za su iya mutuwa a kan waye. Sai in ka ji ahalu suna na wa'azi ko ɗan izala yana wa'azi, gwargwadon gudunka gwargwadon ladanka. Haka har yau fa ake gaya musu fa, kar ka saurare su. Saboda an mayar da kai da ƙiƙi, irin abin da su Fir'auna da su Abu Jahalin suka rinka faɗa a zamanin jahiliya shi ake faɗa musu. Kar ku saurara. Haba, haba. Mutum saboda ya mayar da kai da ƙiƙi wawa ne kai sai ya gaya maka cewa kar ka saurari karatu. Ai in Allah ya baka hankali ne don ka tantance ka raba tsakanin ƙarya da gaskiya, ka saurari kowanne mana. A lokacin ne zaka gane waye mai gaskiya. Faradda alaihi Khalid bin Walid sai masa da martani na mudahanatuhu, wannan yaudara da yayi, magana ta yaudara wacce bata kai zuciya ba, ita ce mudahana, khud'a, i'zazun, saboda nuna girma, wa ghairatul liddin, da kuma kishin addini, wa ahlihi, da masu addinin. Faqala Khalid, sai ya faɗa ma Mahan, yace da shi wallahi ma akhrajna min biladina ma zakarta, abinda ka ambata wai yunwa da wahala ba shi ya fito da mu daga garinmu ba. Ghaira anna qaumun, mu wasu irin mutane ne da abinda muka shahara da shi shine nashrabu dima, jini muke sha, muna shan jinin mutane ne. Wannan shine abinda muka kware akai, shan jini. Wa annahu qad balagna, kuma labari ya iso mana, annahu la dama atyab, ba jinin da yafi daɗi min dami Rum, irin jinin mutanen Rum. Faji'na lidhalik, shi yasa muka zo mu sha jinin. Yace wallahi abin da ya kawo mu shan jini ne. Kaga fabuhita alladhi kafar, ai ji'ina li nashriba dima min dima'ikum, mun zo ne mu sha jinin. Malai yace Allahu akbar, harbun nafsiyya, ya fara yaƙarsa psychologically, ya yaƙe shi a hankalce qabla an takuna jasadiyya, kafin a fafata na combat na ayi gaba da gaba. An riga an ruguza masa tani, an ce waɗannan mashaya jini, kaga ai masifa ya zo. Su sun kware wajen shan jini, ta akwai masifa ke. Sai da ya ruguza shi a hankalce, a tunani, ya rusa zuciyar, kanan aka fafata. Da wannan shine izza. Amma haka kawai sai ka tsaya a gaban makiyinka ka yi turus, ya faɗa ma baƙar magana sai ka ƙyale shi. Ai musulunci abin da ya hana shi ne ba ka fara neman magana, ba ka tsokana. Amma albadi azlam, wanda ya fara shi ne azzalimi babba. Amma wallahi in ya ma kamar masa da martani. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Allah ce wanda ya ma ta'addanci kamar masa da martani irin abin da ya ma, amma kai kar ka fara. Amma wallahi in mutum yayi ma kamar masa da raddi. Malam ya ce wa qad jarat mithlu hadhihi almunaqasha, irin wannan tattaunawar ma ta faru fi mawqi'ati alqadisiyya, a yaƙin Qadisiyya, bayna Rib'i bin Amir radiyallahu anhu wa Rustum malik al-Furs, lokacin shugaban Farisa da Rubi' bin Amir wanda shi ya jagoranci sahabbai a lokacin yaƙin, domin manyan sahabbai da suka je suka tattauna da wannan shugaban Faris ɗin. Bayan shi akwai Imran bin Muhsin, akwai Al-Mughira bin Shu'ba. Yayi masa maganganu sai da shi da kanshi sarkin Faris ya gaya wa mutanensa ya ce, kun taɓa jin magana mai kama hankali irin wannan? Yaƙin Qadisiyya an yi shi ne lokacin Sayyidina Umar, shekara ta 14 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaɗan daga cikin maganar da ya gudana tsakaninsa, domin ya tambaye shi me ya kawo su, ya masa bayanin musulunci.
A ƙarshe sai ya faɗa masa, faman qabila zalika minna, duk wanda ya karɓi wannan musuluncin daga wajenmu, shikenan qabilna minhu, ma sai mu karɓi abin da ya zo da shi na sulhu da zaman lafiya, wa raja'na anhu, sai mu ƙyale shi. Amma wa man aba, wanda ya ƙi, qatalnahu abadan, wallahi ya ce za mu yaƙe shi daga nan har ƙarshen duniya, har abada sai mun yaƙe shi, hatta nufdiya ila maw'udillah, har sai mun kai ƙarshen alƙawarin Allah. Al-yawmul maw'ud shine me? Sai ranar lahira. Sai ce me maw'udullah din, me kuke nufi da ranar alƙawarin Allah? Yace aljanna liman mata ala qitali man aba. Shine Allah ya mana alƙawarin aljanna duk wanda ya mutu akan wannan hanyar wajen yaƙi wanda ya ƙi yayi musulunci zai shiga aljanna. Wadhafar liman baqiya, wanda kuma bai mutu ba shi kuma ya samu galaba, ya samu ganima. Shine ya leƙa ya ce ma mutanensa, kai wannan mutumin fa maganganunsa akwai nuna izza da isa da nuna girma fa. To kaga fa buhita alladhi kafar. Saboda haka kullum kada ka yadda ka zamanto mai sauƙi, mai sanyi a gaban maƙiyin Allah. La takhafu fillahi lawmata la'im. Shine wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr wa an taqulu bi murril haqq wa la takhafu fillahi lawmata la'im. Ka faɗi gaskiya komai ɗacinta, kada ka ji tsoron zargin mai zargi. Muna roƙon Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu ikon kiyaye wannan. Kaga wannan a ɓangaren tarbiyya dole ne, saboda su da duk wanda kake tunani idan ba za ka shugabanni suna daga cikin ɓangarorin da dole sai sun gyaru tarbiyya za ta yi kyau. Hakanan iyaye, hakanan mata, hakanan 'ya'ya. To idan misali an kai fagen da kamar yadda manzo Allah ya faɗi mana cikin alamomin tashin alkiyama za a kai lokacin da wasu mazajen ma za su koma suna jin tsoron matansu. Ba su iya faɗa musu gaskiya ba, ba za su iya hana su ba saboda suna jin tsoron su. Wasu saboda me? Saboda suna ganin su suke ɗaukar nauyinsu. Wani kuma soyayya ce, fake soyayya. Yana ganin in ta bar shi shikenan ta mutu, ya mutu kam, ba zai samu kamar ta ba. Ko shi ita tana ganin in ta bar shi shikenan ta mutu. Da haka ba za su iya faɗa wa juna gaskiya ba. Ta yaya za a samu amana? Ta yaya za a zauna lafiya? Ta yaya za a yi a samu tarbiyya da irin wannan rayuwar? In ka je wani gidan wallahi al'azim ba za ka yi addu'ar ka sake komawa ba, saboda taɓargazan da ake a ciki. Saboda yadda ka san gidan abin nan mashaya haka za ka samu, kowa yana abin da ya ga dama. Da haka dole a harkar faɗan gaskiya kuma to dole wallahi sai an jajirce. Ba a tsoron zargi, ba a tsoron zagi, ba a tsoron aibatawa. In ka ce za ka la'akari da wannan ba za ka faɗi gaskiya ba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama da duk darajarsa da Allah ya tsarkake shi ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Tun kafin ya zama manzo Allah ake gaya masa al-amin, ake gaya masa as-sadiq. Amma da ya fara faɗan gaskiya babu kalar suna na aibatawa da ba faɗa masa ba. To kai don me zaka ji tsoro don wani zai zage ka ya ce extremist ne kai, a'a wannan terrorist ne kai, a'a kai mai tsatsauran ra'ayin addini ne. To idan ba hauka ba da rashin hankali, ana son ka zama mai tsatsauran ra'ayin iskanci ne ko me? Idan baka zama mai tsatsauran ra'ayi akan addini ba, akan iskanci ne ake son ka zama mai tsatsauran ra'ayi ko me? Tunda dai manufar halittarka da zuwa da kai duniyan addini ne. Wa ma khalaqtul jinna wal insa, Allah ya kawo ka duniya ne don addini. To ana son ka makalkale wa meye ne kar ka daga kafa akai, akan duniya, akan mace, akan kuɗi, akan wani aiki, akan wani iskanci. Kuma an ce wai kai mai tsatsauran ra'ayi addini saboda ka ce a yi gaskiya, saboda ka ce kar a yi zalunci, saboda ka ce a ba kowa haƙƙinsa, saboda ka ce yin abubuwan nan da ake ba daidai ba ne. Shikenan sai ka yi compromising addininka. Wannan ita ce wasiyar manzon Allah. Ka faɗi gaskiya komai ɗacinta, kar ka ji shakka tsoron wani. Sannan Alƙawari ne, shi kuwa alƙawarin Allah abin tambaya ne. Alƙawari ne tsakaninmu da Annabi cewa za mu faɗi gaskiya ba tare da shakka ba. Mas'ala ta ƙarshe da za mu karanta, duk da ‘yar uwarta tana gaba amma za mu tsaya a kanta saboda ba yawa. Malam ya ce annahyu anis sabbi wal khuruji li wulati al-amri wa injaru. Hani dangane da zagi da yin tawaye da bijirewa shugabanni wa injaru ko da sun yi zalunci. Wannan shine matsayin musulunci. Annabi ya nuna mana cewa shugabannin da za su zo a ƙarshen zamani da yawansu azzalumai. Ba za ku taɓa ganin gaskiya da adalci a tare da su ba. Amma abin da Annabi ya nuna mana shine za mu je a gaba akwai haƙƙi na farko ku yi masu nasiha, ku faɗa musu gaskiya, sannan daga cikin haƙƙin da aka wajabta muku ku roƙi Allah ku yi addu'a. Annabi ya ce ku ƙyale su, su yi zaluncin su, su yi abin da suka ga dama, ku ku koma ga Allah ku roƙe shi. Shi Allah zai muku maganin su. Saboda in kuka ce ku ku fuskance su, za su cutar da ku, saboda suna da fawa a hannunsu. Haka ne ko ba haka ba? Malam sai ya kawo mana hadisai da yawa mun sani. Hadisin farko an Anas radiyallahu anhu qal naha kubara'ana, ya ce manyanmu cikin sahabbai min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama sun hana mu, ina fatan nahana kubara'ana, manyanmu sun hana mu. Qalu qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tasubbu umara'akum. Annabi ya ce kar ku zagi shugabanninku, wala tughishuhum, kada ku ha'ince su, wala tubghiduhum, kada ku ƙi su, ku ƙyamace su. Sai ce wattaqullaha, ku dai ku ji tsoron Allah, ku yi abin da Allah ya wajabta maku, wasbiru, kuma ku yi haƙuri, fa innal amra qaribun, al'amarin Allah a kusa yake. Al'amru qarib, al'amarin Allah na farko shine ko dai mutuwa. Al'amarin Allah daga ciki akwai tashin alkiyama. Al'amarin Allah daga ciki akwai tenuwa. Ai tenuwa zai ƙare. Ba al'amarin na tenuwa shi ba ne, za a gama tenuwa ɗin ai zai ƙare, zai dawo ya zai same ku ai. Fa innal amra qarib. In ma Allah ya ƙyale shi bai mutu ba, ai tenuwan zai ƙare. Ko ba zai ƙare ba? Zai ƙare, zai mulmulo ya dawo ai. Sannan bayan an mutu kuma akwai lahira, akwai hisabi. Da haka ku ji tsoron Allah, ku yi haƙuri. Rawu Ibn Asim wa sahahu al-Albani, wanzur addu'a li wulati al-amr, littafi ne wannan, shafi na 31. Wa rawa Muslim an Auf bin Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah yake cewa man wuliya alaihi walin, duk wanda aka shugabantar da wani shugaba a kansa, fara'ahu ya'ti shay'an min ma'siyatillah, sai ga yana zake ma wani abu na sabon Allah, yana yin abubuwa da Allah baya so, kaga wannan shugaban naka yana yi, Annabi ya ce falyukrih alladhi ya'ti min ma'siyatillah, wannan aikin da yake na sabon Allah ka kyamaci aikin, ka nuna baka so kuma kana adawa da abin da yake yi. Ina fatan mun fahimta. Ka nuna baka so kuma baka goyon bayansa a kai. Amma wala yanza yadan min ta'a, kada ya zare hannunsa daga biyayya, ma'ana kada ya tawaye ya ce ya janye daga yi masa da'a shi, amma kuma kar ya goyi bayan me abin da yake yi na zalunci. To amma haka muke yanzu, mutum kirikiri zai zalunci mutane sai ka zo ka ce ba wanda ya kai shi adalci. Mutum ya yi tsiya kuma ka zo ka ce abin da ya daidai ne. Wannan wani irin rashin mutunci ne wannan. Kuma wanda zai ce ba daidai ba kuma a ce shi ɗan adawa ne, shi maƙiyi ne. To me kuke so? وروى مسلم أيضا عن حذيفة بن اليمان، حذيفة بن اليمان قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي يتشي كجمع جنانا يكون بعدي أئمة، za a samu wasu shugabanni za su zo a bayana, in ji manzon Allah. Shugabanni ne na ƙasa da na jiha da na local government da na sarakuna da na gida ma, la yahtaduna bihadi, Annabi ya ce ba sa bin shari'ata, ba sa neman koyi da shari'ata, wala yastannuna bi sunnati, ba sa bin sunnata, Ba sa neman sanin me sunna ta balle su kwatanta. Domin duk wanda zai bi shari'ar Annabi da sunnarsa a shugabanci, to ba abin da zai sai adalci. Saboda ba a taɓa yin shugaba mai adalcin manzon Allah ba. Ko an taɓa yin sa? Ba a taɓa yi ba. Ba a taɓa yi ba, kuma ba za a sake yi ba har tashin alkiyama. Daga wannan shine nuna girman manzon Allah. Ba ka ce wani waye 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 na shirme da tatsuniya ba shi bane nuna girma wa manzon Allah. Manzon Allah ce wa sayaqumu fikum rijal, za a samu wasu mazaje da su tsaya a kanku, ma'ana za su zamanto shugabanninku. Qulubuhum quluba shayatin, Annabi ya ce zukatansu bai da kyau irin zuciyar shaiɗan. Fi juthmani insanin, kawai a cikin jikin ɗan adam. Jiki ne na ɗan adam amma zuciyar irin ta shaiɗan. Me a ciki a cikin zuciyar shaiɗan? Sharri. Ko ba sharri ba ne? Sharri da mugunta da rashin tausayi da rashin kirki da makirci. Ka faɗa mu mafi yawancin shugabanninmu wallahi tallahi zukatansu na shaiɗanu. Saboda babu tausayi a ciki, babu rahama, babu tausayawa. Abinda suka sani kawai kansu ne. Shugabanni ne da zuciyar shaiɗanu, in ji Annabi, jikin ne na mutum amma zuciyar na shaiɗan ne. Ba komai a ciki sai sharri. Qultu kaifa asna'u idza adraktu dhalik? Hudhaifa yace ya Rasulullah, me zan yi in Allah ya kai ni irin wannan zamani na irin waɗannan miyagun shugabanni masu jikin mutum amma zuciyar shaiɗan? Annabi yace tasma' wa tuti' lil amir, ka saurara kai biyayya ga shugaba, wa in daraba dhahrak, koda ya daki bayanka, wa akhadha malak, ya ƙwace dukiyarka. Wani duka ne ba ma karɓa yanzu? Wani irin duka ne ba ma sha? Duk da Annabi ya faɗi, miyagun shugabanni za su zo da bulaloli su yi ta dukan. Da aka wannan ai dukar ba wai duka wai kawai na zahiri ba ne, a'a, duka ne na tattalin arziki, a makure wuyar tattalin arziki, a hana talaka numfashi. Shugabanci na 'yan gurguzu, 'yan jari hujja, daga masu kuɗin tsiya sai talakawan tsiya, amma middle class babu su. Shi da halin da muke ciki, wallahi gap ɗin yayi yawa a ƙasar nan yau, daga masu kuɗin tsiya sai talakawan tsiya. وعن أبي بكرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي يتي السلطان ظل الله في الأرض. Shugaba inuwar Allah ne a bayan ƙasa. In mutum ya sha wahala ya sha rana, ina yake zuwa ya fake? Inuwa. Su ne inda ya kamata talakawa su je su samu su fake don su samu sauƙi, amma kuma su ne suke cutar da su. Inuwa ne, kamar inuwa suke na Allah a bayan ƙasa. Allah ya saka su ne saboda talakawa su samu mafaka, su samu wajen hutawa, su samu wajen samun sauƙi, amma su kuma suka zame mutane bala'i. Suna alfahari su yi muku abu na musgunawa, kuma suna alfahari da shi, suna jin daɗi. Kowa ya ji hiran da aka yi yau, an ji, ka ji abubuwan da suka faɗa, ka ji hiran da aka yi da su da Atiku da sauransu. Wannan bala'in subsidy nan shine genesis na duk bala'in da muka shiga a ƙasar nan. Yace su suka fara, amma a duk duniya ba inda ake cire subsidy a lokaci guda. Kuma dalilin me ya faɗa, kuma wallahi al'azim kowa ya sani cewa genesis na duk bala'in da muka shiga a Najeriya wannan subsidy ne. To da aka cire subsidy nan, me ya canza a rayuwar mu? Da aka ce za mu ji daɗi, me ya canza? Su dai sun ji daɗi saboda me? Saboda Tukunninsu ya kyau, gwamnoni allocation nasu ya yi kyau da sauran ƙananan hukumomi. An ninninka, an ninninka, an ninninka. Kowa yana ji, wani gwamna yake faɗa, yake cewa wallahi abinda gwamnonin nan suka samu a wata 6 na wannan mulkin ya fi abinda su suka samu na shekara 8. Shekara 8 kuma gwamna da kansa zai fito ya ce akwai kuɗi. To akwai kuɗi, mutane su gani mana. Sai a zo ana gaya mutane wata tattalin arziki ya improving, kai aljihunka ba ko sisi, gidanka baka ga komai ya canza ba, sai a zo ana faɗa maka abubuwa sun gyaru. A ina ne suka gyaru? A wajensu, a gidajensu da aljihunsu da bankunansu da accounts ɗinsu. Amma mu ba abin da ya canza wajenmu, ba abin da ya canza. Ai an ce wa kare ana biki a gidansu ya ce ya gani a ƙasa. Zo kana ga mutane wasu figures na ƙarya da surutu, kai baka ji komai ba, baka ji komai ba, baka ji komai ya canza a rayuwarka ba, sai a zo a ce maka wai ya abubuwa ya canza. Saboda sun mayar da waɗannan IMF da World Bank sun zama su ne allolinsu, waliyansu, duk abin da suka faɗa. To su ɗin ma suna cewa akwai talaucin tsiya a ƙasar nan, kuma sun faɗa ko kwanan nan cewa in aka ci gaba da tafiya a haka, talakawan tsiyan da za a samu a ƙasar nan zuwa shekara kaza Allah ne kaɗai ya san yawansu. Wannan kwanan nan World Bank ta faɗi wannan. Ina su ne allolin nasu, su suke shirya musu da abin da suke yi. Faman ahanahu ahanahu Allah, wanda ya walakanta shugaba Allah ya walakanta, Allah zai walakanta shi. Wa man akramahu akramahu Allah, wanda ya daraja shi Allah ma zai daraja shi. Shugaban da ya adalci ya ɗauki talakawansa ya zama masu inuwa, wanda zai ba su sauƙi su ji daɗin rayuwa, amma ba shugaban da yake zaluntar su yake murƙushe su ba. Qala Abu Ja'far At-Tahawi, Imam Abu Ja'far At-Tahawi rahimahullah yake cewa a cikin Aqidatu Tahawiyya ya ce wala nara al-khuruj ala a'immatina, ba ma ganin halaccin yi wa shugabanninmu tawaye, wa wulati umurina, da waɗanda Allah ya ba su shugabancin al'amarin, wa in jaru, ko da sun yi zalunci. Wala nad'u alaihim, ya ce ya baya daga cikin aqida ta Ahlus sunna yin mummunan addu'a akan shugaba. Wala nanzi'u yadan min ta'atihim, baya daga cikin aqida ta Ahlus sunna cire hannu daga yin biyayya gare su, ma'ana ka ce ba ruwanka da su. Wa nara ta'atuhum, muna ganin halaccin ai masu da'a, cewa kuma yi masu da'a min ta'atillahi ta'ala, yana daga cikin da'a ga Allah Maɗaukakin sarki, malam ya amuru bi ma'asiya, da sharaɗi in ba su yi umarni da saƙo ba. Idan kuwa suka yi umarni da saƙo ko suka ja suka kauce layi, to anan kuma duk abin da aka yi musu su ne suka so. Wa nad'u lahum bis sala, yace za mu rinƙa roƙon Allah ya shiryar da su, ya gyara su, wal mu'afa, kuma ya ba su kariya daga kowane irin sharri. To amma mu ɗin ma ba su ba mu kariyar ba. Qal Fudail bin Iyad rahimahullah, Fudail bin Iyad yake cewa law kanat li da'watun mustajaba, da Allah zai min alƙawarin wata addu'a karɓaɓɓiya cewa in nayi ta garanti ce Allah zai karɓa, ma ja'altuha illa fi sultan, wallahi ce wannan addu'ar ba zan yi ta ba sai ga shugaba. Me dalili? Yace wa idza ja'altuha fi sultan, idan nayi ma shugaba wannan addu'ar, saluhal bilad wal ibad, gari ƙasa za ta gyaru, sannan bayin Allah ma za su gyaru. Saboda ai sai na Abubakar ya wata magana, yace in kuka ga kun zauna lafiya, kun samu yalwa da arziki da kwanciyar hankali, shugabanninku sun gyaru. Wallahi al'azim, yace baqa'ukum alaihi mastaqamat lakum a'immatukum. In kuka ga an zauna lafiya, ƙasa ta gyaru, an samu walwala da jin daɗi, to shugabanni sun gyaru. Yace amma muddin shugabanni suka lalace suka kauce, ba da za al'umma ta zauna lafiya, ba da za a samu walwala, a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To wannan kuma ita ce masifar da muke fama da ita. Kuma in ka ga mun dawo saiti, to shugabanninmu ma sun yi saiti ne. Wannan ita ce gaskiyar magana kawai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gudummawa, ya sa mu dace, ya ba mu ikon kiyaye dokokinsa, ya kawo mana ɗauki a wannan ƙasa tamu mai albarka, ya kawo mana lafiya da zaman lafiya da yalwar arziki da kuma kwanciyar hankali, ya shiryar da mu, ya saita shugabanninmu akan daidai, ya ba su ikon gyarawa in masu gyaruwa ne, waɗanda Allah ya sani a iliminsa na gaibu cewa ba za su saitu su gyaru ba, muna roƙonsa da rahamansa ya canza mana su. Allah ya gaggawan canza mana su. Allah ya kawo mana wanda suka fi su alkhairi. Mu ma Allah ya ba mu ikon canza ɗabi'unmu da halayenmu mu zama mutanen kirki. Muna roƙon Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Hadha wallahu a'lam. A ƙarshe akwai rashi da aka yi mana jiya da daddare. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda mujahidi ne sosai, mai son addini, wanda Allah ya bashi karatu na boko har ya kai matakin farfesa. Amma in kana neman mutumin da yake son addini, wallahi a sahun farko za ka sa shi. In kana neman mutumin da ya tsani zalunci, kuma shugaba ne, ya tsani zalunci, ya tsani rashin gaskiya, in kana neman sa da izinin Allah za ka sa shi a ciki. Wannan bawan Allah, Professor Alhassan, kusan shugaba ne a faculty a nan jami'ar namu lafiya. Allah ya masa rasuwa jiya da daddare, kuma an yi janazansa da safen nan. Ɗaya ne daga cikin 'yan uwa masu girma a wajenmu,